Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Yana fita na fashe da wani irin kuka mai cin rai tare da ƙunar zuciya. Lokaci guda kenan na zama matar kushi wacce aka auro ta a bisa wani ƙaddarar. Zuciya mai nace-nace har ta fara naso min irin rashin mutuncin da zan ƙulla mai idan mun koma gida. Yayin da wani ɓangare na zuciya ke faɗa min in fito fili in faɗa wa matar shi gaskiya ko ni wace ce a gurin shi. Tun da ya fita ba wanda ya ƙara leƙo ɗakin, dama tun zuwa na ban ga Greko a gidan ba. Ba hurumi na ba ne, don haka ban tambaya ba. Ina yarda da sallar magriba, cikin ikon Allah sai ga waya ta yi ƙara. Na ɗago daga inda nake ina duba mai kiran wayar nawa. Mamu na gani rubuce. Na ɗauka da sauri da sallama a cikin dakusasshen muryata da na ci kuka da shi yau. Shiru tai ba tare da ta amsa min sallamar ba, sai na fara shashsheƙar kuka. Muryar ta na ji tana faɗin, "Sayyada, kina son in daina kiran layinki kenan ko?" "Na daina, Mamu," na ce da sauri don jin abin da ta faɗa, na san kuma za ta iya ɗin. Ba iya faɗi a baki ta ba. Ko menene, haƙuri da miƙa kai ga Allah shine maganinsa. Shi ne maganinsa ai Sayyada, ba wai kuka ne mafita ba gare ki har ki jawo kanki wani ciwo can. Sayyada, ina son ki sani, da ka cuci abokin zama gara ka bar shi shi ya cuce ka. Kina dai gani na a nan, ba na yarda in wulaƙanta aure na, Sayyada. Idan namiji ya cuce ka, ke mace ce, ki daure ki zuba mai idanu, saboda wata rana ko an ce hakan gare ka ba zai yi ba ai. Kuka na so mai sosai don zan yi magana ta hana ni. Amma duk da hakan sai da na samu na furta abin da ke cin raina, na ce, "Mamu, yau ya fa cewa ya auren mu ni da shi ba aure ne na so da ƙauna ba. Aure ne da aka yi shi bisa wani ƙaddara wanda sai dai mu bar wa Allah lamarinsa." Abin mamaki, amsar da Mamu ta bani a lokacin shi ya bani mamaki matuƙa, don cewa Mamu ta yi, "Ai ya faɗi gaskiya, Sayyada. In ma ko ba auren ƙaddara ɗin kuka yi ba, ke da shi fa, faɗa min, dole sai kowanku ya yaƙi zuciyar shi? Dama ya a zauna lafiya muddin kina son ki ci ribar aurenki. Ko ni da kawunki an faɗa miki mun yi wani soyayya kafin aurenmu? Da faɗa min da saka rana duk bai yi kwana 2 ba tsakani. Yanzu fa Sayyada, wa zai gane hakan aka yi? Sai wanda ya san tushen labarin zai sani. Shi haƙuri ai bai bar komai ba. Da wannan hotar taki da kike yi, gara ma da Allah ya sa ba a gida ɗaya ya barki da kishiyar taki ba. Dan da zuwa yanzu ta gane halinki na rashin haƙuri." Ta ɗan ƙara min nasiha akan in daure in ƙara haƙuri dai, ta kashe wayar ta bar ni da tarin baƙin ciki na. Kenan kowa laifina yake gani akan auren nan, shi ba sa ganin nasa ko kaɗan har zai faɗa min hakan. Mamu ta ce wai ban da haƙuri. Mahaifina baya raye ne yasa kowa baya sona a duniyar nan. Barci na samu ya ɗauke ni a hakan bayan na ci kuka na na gaji. Can cikin dare ina barci na dinga jin kamar hayaniya a gidan. Tun ban farka ba har dai na buɗe idona tar. Jin hayaniyar ya yi yawa ya sa na sauko daga saman gadon ina saurare. Muryar yaya nake ji sama-sama, hakan ya sa ni komawa na kwanta don bai wuce wani abun ne tsakanin shi da matar shi ba. Hayaniyar sai daɗa ƙaruwa yake, inda nake jin muryar wasu mutane na daban yana tashi. Kamar in fita, gashi barci ya ƙi ɗauka ta, kuma na ga idan na fitan na kula da su idan na fitan na Idan na fitan kuma na kula da su kenan, dan an ce tankawa ma yabawa ne. Nan kuma wata zuciya ta nuna min da gargaɗin Mamu na kada in sake in bari a gane ina kishi ko wani abu. Tambayar kaina ne ni yanzu ya to fita kawai zaki yi, zuciyata ta bani amsa. Gabana ne ya faɗi ganin har da 'yan sanda a gidan. A hankali na taka zuwa inda dandazon taron yake. Ina sauraron bayanin ɗan sandan. Daga inda nake na fahimci Mary ce suka yi accident da suka fita, ashe bayan zuwan su church da aka taso suka wuce yawon su na bikin New Year. A can ne suka haɗu da wannan ƙaddarar, don tana a cikin maye, wai ashe tun fitar shi daga ɗakina ake wannan rikicin ban sani ba. Yanzu ma 'yan sanda sun zo tafiya da ita ne bayan ta gudu daga asibiti inda aka kwantar da su ɗin. Ga bayanin ɗan sanda da ya yi ƙarshe na gane har 'yarsu Queen tana asibiti kwance wannan lokacin. Ga uwar ta gudu ta dawo gida ta bar 'yar can a asibiti. Shi ne mijin ya kira 'yan sanda su zo har gida don ba zai yarda 'yar shi ta salwanta ba, ya ce. Kai, wannan wane irin aure mutanen nan ke yi? Na tambayi zuciyata.
A hakan ina ƙarewa yadda Mary ɗin take fama. Daga inda yake ya watso min wani irin kallo mai kama da harara har na ɗauke kaina daga kallon shi. Sai can na tuna a yanayin da na fito falon. Sake ɗan kallon shi ne har lokacin yana watsa min harara. Hakan ya sa na juya da sauri zuwa ɗakina na sako hijab ɗina. Sai dan ban sake fitowa ba, ban kuma san yadda suka ƙarƙare ba a can. Dan ban ƙara jin ɗuriyarsu ba kuma a gidan. Ni kam dai ranar na ga abin mamaki a gidan cike da mutane da fargabar Mary na kwana a rayuwata. Da safe dai fashin sallah nake, don haka na tsaftace jikina tare da shirya. Har tsawon fitowa ta waje daga ɗakina a yadda nake tsoron ɗan giya a rayuwata, yadda muke ƙyamar su a nan gida Najeriya. Kwance nake na lafe saman gado ina rubda ciki na ji shigowar yaya ɗakin. Ban juyo na fuskance shi ba, ya kuma san ba barci nake ba a lokacin. Ki tashi mu je asibiti mu duba Queen. Sai lokacin na ɗan juyo na fuskance shi. Kin dai ji abin da ya faru da su, don ita ma Mary ɗin tana asibitin. Sun mayar da ita saboda ta bugu a hannunta sosai. Har lokacin ban yi magana ba, shi kuma yana tsaye tsakiyar ɗakin sai da ya ga na yunƙura zan tashi. Ya bar ɗakin da sauri. Ni kam kayana gaba ɗaya na haɗa don a ranar nake son komawa gidana, ba zan yarda 'yar giya ta illata ni a banza ba. Don har ga Allah tsoron Mary ya kama ni har cikin raina. Ina gama haɗa komai nawa na fito na samu baya falon, ɗan zaman jiran shi ne na ɗan lokaci sai gashi ya fito da alama wanka yayi. Ya sauya kayan jikin shi sai ƙamshin da yake yi lokacin. Ban tsaya jiran ya ce wani abu na miƙe da sauri. Ya ɗan kalle ni don ganin jakar kayana da na ɗauko lokacin. Bai mun magana ba illa kicin da na ga ya nufa wurin masu aiki, duk na ƙagu ya fito mu tafi lokacin. Sai gashi ya fito masu aiki na biye da shi da abinci. A zato na asibitin za a kai abincin. Sai na ga sun nufi dining da abincin. Sai da suka gama jerawa ya nufi wurin ya zauna, ya juyo yana kallo na tare da faɗin, ba za ki zauna ki ci abinci ba? Na ce na ƙoshi. Wani tsare ni ya da idanun shi sai da na tsorata da shi. A hankali na tako zuwa dining ɗin da ke da ɗan tazara daga inda nake tsaye kamar ina jiran umarni. Ina ƙarasowa na ja kujera zan zauna na ji ya ce, me kika ci jiya da dare bayan kina ɗaki kina fushin banza da mutane? Ɗan ƙunƙuni na yi ban fitar da maganar a fili ba, yana kallo na ɗiba abincin. Maimakon in zauna sai na ɗaga zan bar wurin. Maza ki zauna nan ki ci, ya ce kamar ya sami ‘yar shi. Dama kuma ‘yar tashi nake dan da uwata suka taso da shi ma mace ce da yanzu ƙila yana da sa'ata. Sannan a hankali nake kai abincin bakina duk a ƙyamace don sai ban yarda da ‘yan aikin ba gabaki ɗayansu. Za ki ci abincin ko sai ranki ya ɓaci yanzu? Na ji muryar shi yana faɗa min. Na yi firgigit na tsakuro abincin zuwa bakina ya ci gaba da faɗin, ba zai yiwu kina zama da yunwa ba. Wani abu ya je can ya same ki a ce gidana akwai yunwa. Ki ɓata min suna a banza. Na ce ba shi na zo yi ba ni. Ba shi na zo yi ba. Na ga ban ga dai mai shirin ɓata ma sunana. Tana abin da ta ga dama har da su ga dai nan mai shirin ɓata maka suna nan tana abin da ta ga dama har da su shan giya da aurenka. A natse na ga ya murmushi maimakon ya fushi kan maganar da na faɗa mai mai zafi sai na ji ya ce ai ba gidanki ba ne, gidana ne kuma matata ce. A haka nake son zama da abina. Na ce da wani ne ya ce maka shi matar Na ce da wani ne ya ce maka shi matarka ce? Ka je kai ta zama da ita ko da zindir za ta yi yawo mana. Ban iya faɗin kalaman sosai a fili ba sai na faɗi ciki-ciki ina murguɗa baki. Ban yi aune ba sai ganin shi ne gabana ya cafki bakina da na murguɗa mai yana faɗin mara kunyar banza wacce ba ta san rarrashi ba. Wai me yasa ku mata ba ku san ya kamata ba sai an yi tsiya da ku ko wani lokaci? Kowane lokaci sai an yi tsiya da ku. Wai har da ke wannan 'yar ƙaramar yarinyar kin iya takun tsiya wa maza ko? Ɗan ja ne baya ina faɗin ni ka sakar min bakina, mutum da bakin shi an hana shi magana. Na faɗa ina ƙwace kaina daga riƙe bakin da ya min. Yana sakar min ya gaba tare da faɗin in kin gama ki same ni waje. Ban tsaya ba na miƙe tare da mara mai baya kusan a tare muka fita daga gidan da shi. Motar ya buɗe min na shiga da kayana sai lokacin yake faɗin wannan kayan fa ina za ki da su haka? Ban ji komai a raina ba na ce gida zan koma yau ne. Wannan ba gida ba ne shi? Ko wani ya takura wa rayuwarki ne a nan? Salon ki ji daɗin fita yawo ki ce zaman kaɗaici ya ishe ki a can ko? Ni dai gida zan koma daga asibiti. Na ƙara ba shi amsa bai yi magana ba ya zagaya ya shiga motar muka ɗauki hanyar asibiti kai tsaye. Asibitin babba ne sosai mai benaye da abin hawa sai da muka shiga lifta ya kai mu sama.
Ɗakin 'yar shi muka fara zuwa, tana kwance an ɗaure mata ƙafa har cinya da filasta, haka ma hannun. Wata na ɓarin hagu da ƙafar shi ma a ɗaure yake rataye ƙafar a jikin wani ƙarfe, ƙafar yana lilo. Sannan muka yi mata, mun same ta tare da wata dattijuwar mace, matar tana sanye da wando da riga t-shirt. Kanta babu gashi ko kaɗan, an aske. Ga makeup ta sha a fuskarta, baƙar fata ce matar wuluk da ita. Bayan mun ƙare gaida yarinyar, na ɗan riƙe mata hannu ɗayan da ke da lafiya. Ta saki teddy ɗin da ke riƙe a hannunta ta riƙe hannun nawa. Matar ce ta tambaya, "Wannan ce ƙanwar taka da ke karatu a nan?" Cikin ɗaure fuska na ji ya ba ta amsa da i, ita ce. Wani kallo ta yi min kamar wacce ta ga abokin gabanta, sai ta kawar da kai daga kallona da ta yi. Ba ni kaɗai na ga wannan kallon ba, har shi ya ga irin kallon da ta yi min da idon shi. "Oya, let's pray," ya ce wa yarinyar tare da juyowa gare ni, yana faɗin, "Ki mana addu'a." Ban samu ba shi amsa ba, na ji yana cewa ‘yar komai ta ji ya faɗa ita ma ta amsa da amin. Ta ce amin, ya ce no, sai amin. Ya juyo ya ɗan kalle ni, sai na daburce na rasa abin da zan karanta a lokacin. Fatiha na fara jerowa kafin in ɗora da addu'ar. Sai cewa suke amin, yana haɗawa da ya Allah. Jin yadda yake kiran Allah ya sa hankalin dattijuwar matar ya tashi gaba ɗaya, har ta kasa ɓoye yanayinta a ɗakin. Mun gama ya ɗan zauna yana hira da ‘yar shi, ina gefe ɗaya a takure ina kallon su. Sai matar ta fita, ya juyo yana faɗin bayan fitarta, "Wannan ita ce uwar Mary." Da mamaki na ce, "Wannan ɗin? Subhanallahi, ke me haka?" Ya ce min, na yi saurin dukar da kaina ina ci gaba da mamakin abin da na gani. Wato ita Mary daga wurin uwarta ta gaji ƙaton kafircinta, don da ganin matar katuntumar kafira ce, ga ta da tsufa amma bata bar kwalliyar iya shege ba. Na ce ga abin ba da labari ina gani a gidan yaya, sai dai babu wanda zan ba labarin sai ni kaɗai zance ke ci na a zuciya. A raina na ce wannan da kawu zai ganta a hakan, na san babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki akan Umar ɗin. Don wannan haɗa zuri'a da su ai ɓata suna ne. Sai na tuna da addu'a, da sauri na ce idan suna da rabon shiryuwa Allah ya shirye su. Na ɗago kai na ga yadda ya kai kwance saman gadon suna duban waya da ‘yar shi. Cikin kwanciyar hankali abinsu, ɗan tsaki na ja da ban san lokacin da ya fito min fili ba. Me ya faru kuma? Ya ɗago yana tambaya tare girgiza kai kawai tare da dukar da kaina daga kallon su. Sai da ya ɗan ƙara ɓata lokaci a ɗakin kafin ya miƙe yana faɗin, "Ki kula da kanki, ki dinga faɗin Allah Allah da na faɗa miki." Ta gaɗa kai, ya ce, "Baki ce wa anty bye ba." Ta ɗan ɗago min hannu alamar bye take min, na ƙarasa wurinta na ce Allah ya bata lafiya. A zatona ba asibiti ɗaya suke da uwarta ba, sai na ɗauka tafiya za mu yi lokacin, sai na ga ya nufi hanyar wani ward na daban. Sai da muka kai ƙofar ɗakin na fahimci inda muke. A nan gurin ita da mahaifin Mary ɗin ne, da gani ransa a ɓace yake. Jin buɗe ƙofar mu ya dawo da hankalinsu ga ƙofar, suna kallon mai shigowa ɗakin. Uban yana ganin mu ya wani haɗe rai lokaci guda, yana haɗiyar malolan baƙin ciki tare da kawar da kanshi gare mu. Shi kam yaya ya fahimci me suke yi, ni dai ce ban fahimce su ba lokacin. Sai ma ƙoƙarin gaida su da na yi lokaci guda. Na juya wurin Mary ina mata yaya jikinta. Wani yamutsa fuska ta kafin ta ban amsa, na samu wuri gefe na tsaya abina ina kallon su. Umar ya ƙarasa bakin gadon yana tambayar yadda jikin nata yake yanzu. Ta amsa mai a gatsine wai ita ranta ya ɓaci da zancen da uwar ta zo masu da shi. Look Umar, na faɗa ma ba na son wannan aƙidar addininka da kake koyawa Faiz rikici. Koyawa Faiz rikici suke yi sosai a wurin zaman iyayen nata a gurin bai hana shi faɗa mata baƙaƙen maganganu ba, har mahaifin ya so ya sa baki. Ta ɗaga mai hannu ta ce ba maganar shi ba ne wannan. Bayan ya gama faɗa mata za ta ga matakin da zai ɗauka kan abubuwan da take mai, ta ce she will see nothing in her life. Dama ku musulmai haka kuke da baƙi. Haka kuke dama ai, da baƙin rai. Ni kan ganin sun kaure da faɗa na bar ɗakin zuwa waje inda na ga kujeru na zauna ina dakon fitowar shi daga ɗakin. Ya fito rai ɓace ya ɗan kalle ni ya ce mu tafi, da sauri na miƙe muka bar asibitin. Ya fusgi motar shi, ban bar asibitin da wasu 'yan mintuna ba sai ga abokin shi ya kira shi, David. Yana mai ƙorafin Mary ta kira shi rai ɓace tana kuka. Sun samu saɓani ne? Forget about that lady, David. Ya ba shi amsa ya kashe wayar shi. Maimakon in ga ya ɗauki hanyar da muka zo sai na ga saɓanin hakan. Wani hanya muka bi, ni dai ido na zuba mai kawai. Mun ɗan yi nisa ya juyo yana faɗin, me kike saukewa ajiyar zuciya tun ɗazun? Ban taɓa tunanin akwai irin wannan rayuwar haka ba a duniya.
Kuma ga baƙar fata. Wai irin mu, gaskiya ni ba zan sake zuwa wani guri ba daga yau. Ya juyo a fusace ya ce, kina nufin ni ba musulmi ba ne ko me? Ko ban san abin da nake yi ba kike ɗauka na? Ki tuna fa a guri ɗaya aka ba mu tarbiyya da ni da ke, kar ki tsammani ko ki ɗauke ni wani jahili. Ƙur'ani da hadisi babu ayar da ba zan kawo maki ban fassara shi ba da kai. Rasa kalmar da zan faɗa mai ne don ya fahimci inda magana ta ta dosa akan faɗansu da Mary ne da iyayen Mary ɗin. Ba wanda ya ƙara magana a motar har ya shiga wani unguwa da ban taɓa sani ba ma ni. A gaban wani gida ya faka motar shi. Ban da niyyar fita don ban san inda kuma ya kawo ni ba again. Fita ya daga motar ya zagayo ya buɗe min gefe na. Kallon shi na yi, ya tsaye ƙiƙam ba tare da ya min magana ba. Ganin ba zan fito ba ya daka min wani uban tsawa, dole na sauko daga motar da sauri na. Fara tafiya ya bar ni a baya ina ƙarewa gidan kallo, a raina na ce nan kuma ko ina ne oho. Bell ya danna, ɗan jimawa kaɗan sai ga wani baƙin mutum ya buɗe ƙofar. Ya ce a cikin fara'a, ke ce? Ka ce yau na yi babban baƙo a gidan kenan, cikin harshen Hausa. Sai daga baya ya kula da ni tafe ya ce, kai mutumina, ka ce da baƙuwa kake tafe mana. Ka bar ni ina zuba surutu haka. Madam tana ciki? Madam tana ciki? Ya tambayi mutumin ya ce tana nan, ka san ai hutu ake yanzu. Na fara gaida mutumin bayan na ƙaraso gab da su. A cikin Hausa ya amsa min yana amsawa. Ya juya zuwa ciki yana kiran Halima, Halima, fito ga baƙuwa mun yi. Daga ciki yana jin muryarta tana faɗin baƙuwa daga ina? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.